العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake tara mu wannan wurin mai albarka inda muke darasi a cikin wannan littafi da na wallafa mai suna at-tauhid, wanda ke bayani akan daidaituwar Allah subhanahu wa ta'ala sama al'arshinsa. Sannan daga cikin littafin akwai tazirul aba'i wal ummahati min ilqa'i auladihim ila tahluka, wato gargaɗi zuwa ga uwaye maza da mata a su yi hattara kar su jefa 'ya'yansu a cikin halaka. Wannan kuwa shine su bayar da 'ya'yansu ga mutane waɗanda ba su da aƙida a kan ainihin watan su yi tarbiyyar 'ya'yansu. Kamar mutum ya ba da ɗanai ga ɗan Shi'a cewa ya karanci Alƙur'ani ko hadisi, ko ka ba da ɗanka ga ɗan Tatsini cewa ya karanci Alƙur'ani, ko ka ba da ɗanka ga ainihin waɗanda ke akan hanyar sufaye, ka ce ainihin waton ɗanka ya koyi karatu da gare su. Hakika idan mutum ya yi haka, kamar ya je da ɗansa ne a kan gaɓar wutar jahannama, kamar ya je da ɗansa ne a kan gaɓar wutar jahannama. To wannan shine abin da bayani da ke cikin wannan littafi. A yau mun haɗu ranar Alhamis, daren Juma'a, muna 23 ga watan 4, miladiya na da 2026, wanda kuma ya daidai 6 ga watan Zilƙa'ada, hijira na da 1447. Wannan zaman namu, wannan darasi, markas na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin da ke Bypass, ainihin waton a garin Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, wuri wanda ke ƙarƙashin gudanarwar Dr. Muhammad Kabiru Maru. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa fahimta na addini, ya ƙara masa ilimi na hadisi, ya ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara sanya albarka ga rayuwarsa. Za mu tashi a cikin littafin shafi na 43. Za mu tashi al'aqidatu alkhamisata ashara. Dama muna cikin bayani akan aƙidu na kafirci, na shirka da Allah, wanda za a koya ma ɗanka matsawar ɗanka ya yi karatu ga hannun waɗanda ba su da aƙida, ba su da aƙida ingantatta, wato ga hannun 'yan ɗariƙun Tijjaniya. Kuma koyaushe ina faɗa cewa ga halin yanzu manya-manyan malamansu waɗanda muke ji suna wa'azi ta Facebook ko ta TikTok, waɗanda ke yaƙi suna inkarin Ahlus Sunna, suna miyagun maganganu zuwa ga Ahlus Sunna, ba abin da ya kai su ga wannan ille kawai an shayar da su Wannan guba ce ta ɗariƙar Tijjaniya tun suna ƙanani. Abin ya riga ya zauna a cikin zukatansu. Saboda haka yanzu sun girma, duk yadda aka nuna musu gaskiya, to ƙwaƙwalwarsu ba ta ɗauka wannan gaskiyar. Ina ne suka samu matsala? Sun samu matsala, an cusa musu wannan aƙida tun suna ƙanani. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa dukkanin ɗa ana haihuwarsa ne akan ainihin akan fitira. Uwayensa su ne za su ainihin sanya shi ya zama ba majushi ko ba nasari ko ba yahudi. Yaro ƙarami zai tashi akan fitira, to amma uwayensa, sanadiyar uwayensa, to sai ya tashi akan aƙidar da uwayensa suke a kai. To saboda haka lokacin da ka bayar da ɗanka ga ɗan ɗariƙar Tijjaniya, kar ka yi zaton cewa ƙur'ani kawai zai karantar da shi, kar ka yi zaton cewa hadisi kawai, hadisai kawai zai karantar da shi, ko kuma littafai na fiƙihu. A'a, babban abin da a gurinsa shine ya cusa ma ɗanka miyagun aƙidu na kafirci da Ahmad Tijjani ya zo da su, ya dasa su cikin wannan addini na musulunci. Domin karanta aƙidu ɗaya bayan ɗaya har kusan guda 14 waɗanda ainihin waton za a cusa ma yaro a lokacin da yake ga hannun malami ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Yau za mu tashi aƙida ta 15. Al'aƙidatul khamisata ashara, aƙida ta 15 min aqaidi shirki, daga cikin aƙidu na shirka da Allah, itiqadu anna Ahmad Tijjani, ƙudurtawa cewa Ahmad Tijjani yujibu da'watar da'i, yana karɓar kiran mai kira, idza da'ahu, idan mai kira ya kira sa. Wato ɗan ɗariƙar Tijjaniya yana da aƙida ta cewa in ka kira Ahmad Tijjani, Ahmad Tijjani zai karɓa maka. Yana can cikin kabarinsa ba, amma in ka kira sa ka shiga musiba, ka kira sa, to zai iya karɓa maka. Wannan aƙida ce ta kafirci. Warada fi Durratul Kharida sharhul Yaqutatul Farida, ma'anasu ya zo a cikin Durratul Kharida sharhul Yaqutatul Farida. Me suka faɗa? Sai suka ce: mata daqa bi al'amru istaghastu bi Ahmada ara farajan wa makharajan duna muhlatin, wa kam lahu min daf'i khatabin ha'ilin wa nasri mazlumin wa rad'i sa'ilin, wa kam igasatin lizi asfarin fi danki fil bihari wal barari, wa kam igasatin bi gaisin wabilin li shaykhina fi ami jadbin mahilin. Sai suka ce: mata daqa bi al'amru istagastu bi Ahmada, yake cewa shi mai Durratul Kharida yake cewa mata daqa bi al'amru, duk lokacin da al'amari ya kukumta gare ni, istagastu bi Ahmada, sai in nemi agaji ga Ahmad. Watan zai nemi Ahmad Tijani ya agaje sa. Idan ya nemi agaji ga Ahmad Tijani, ara farajan wa makharajan duna muhulatin, ya ce ina ganin kuranyewa, wato abin da ya sami ɗin nan za a kuranye shi, wa makharajan, kuma zan ga mafita, duna muhulatin, ba tare da wani jinkiri ba, da zarar na kira Ahmad Tijani buƙata ta biya. Ya ce wa kam lahu min daf'i khatbin ha'ilin, wato da yawa Ahmad Tijani yana tunkuɗe al'amari wanda an na ban tsoro ko na tashin hankali, to Ahmad Tijani yakan tunkuɗe shi. Wa nasri mazlumin wa rad'i sa'ilin, da taimaka ma wanda aka zalunta. An zalunci mutum ya kira Ahmad Tijani, to Ahmad Tijani zai agaje sa. Wa rad'i sa'ilin, kuma da yawa Ahmad Tijani yakan kame azzalumi daga zalunci. Wato da wani zai zalunce ka, ka kira Ahmad Tijani, to Ahmad Tijani sai ya kame wancan azzalumin wanda ke zalunta ka, sai ya kame ka, ya kame sa daga ya cutar da kai. Wa kam igasatin lizi asfarin, Ya ce da yawa Ahmad Tijani yakan agaji, wato yakan agaji waɗanda an matafa suna cikin daji suna tafiya, su kira sa sai ya agaje su. Fi dankin fil bihari wal barari, wato a cikin matsuwa cikin ruwan teku ko saman tudu. Wa kam igasatin bi gaisin wabilin, ya ce da yawa Ahmad Tijani idan mutane na cikin hori, ba su da ruwan sama, gonakinsu na bushewa, idan suka kira Ahmad Tijani, to da yawa Ahmad Tijani zai agaje su da ruwan sama mai yawan zuba, da ruwan sama masu yawan zuba. Li shaikhina, wato wannan ya tabbata ga shaikhinmu, wato Tijani, na saukar da ruwa ga waɗanda suka shiga a cikin hori, waɗanda suka samu kansu ga matsalar rashin ruwa, idan sun kira Ahmad Tijani, Ahmad Tijani zai saukar musu da ruwan sama mai yawan zuba. Fi ne suka ce fi ami jadabin mahilin, a lokacin da ana cikin shekara ta hori, shekara ta hori mai tsanani, Ahmad Tijani idan an kira sa zai saukar da ruwa daga sama, in ji su. Wannan maganar a dube ta a cikin Durratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida, juz'i na 1, shahi na 65, za a samu wannan. Ya ƙulu Ahmad Tijani, Ahmad Tijani yana cewa: muridi idza ma kana sharqan wa maghriban agisu idza ma sara fi ayyi baldatin. Wato muridi, wato dan Tijaniya kenan, idza ma kana sharqan wa maghriban, idan ya kasance ga bangon gabas ko bangon yamma, Tijani ya ce a gisu zan iya agajinsa, idan ma sara fi ayyi baldatin, idan ya yi tafiya zuwa kowace ƙasa, wato Ahmad Tijani ce yana iya agajinsa. Wannan magana ma a dube ta Durratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida, juz'i na 1, shahi na 55 zuwa shahi na 56. Sai alaqidatu sadisata ashara, aqida ta 16 daga cikin aqidu na kafirci na zindiƙanci da za a cusa ma ɗa, za a cusa ma ɗalibi idan yana karatu ga ainihin wato malamansa 'yan ɗariƙa Tijjaniya, shine itiqadu Allah malja'a illa ila Tijjani. Wato za a cusa ma ɗalibi cewa ba wata mahaka idan mutum ya shiga cikin musiba, ba ya da wata mahaka sai ga komawa ga Ahmad Tijjani. Ka koma gare su ka yi kiransa, to nan ne za ka samu mahaka daga ainihin wato dukkanin bala'in da ka shiga a ciki. Ya ƙulu Muhammadin al-Mashari, Muhammad al-Mashari yana cewa, wannan babban ɗalibin Ahmad Tijjani ne wanda yake shi ya wallafa littafin Aljami', kuma shi ne limami na masallacin Juma'a inda Ahmad Tijjani yake yin sallah lokacin da yake sallah tare da mutane. Da yake daga baya ya bar sallah tare da mutane, ya koma daban yana yin sallarsa. To amma ko da ya koma daban yana sallarsa, akwai masallaci wanda yake ainihin almajiransa suka yi sallah a cikin wannan masallacin. To shi wannan Muhammad al-Mashari yana cewa: wa Tijani gausun lil anami wa kulluhum lahu yalja'una fil muhimmati wad dair, ala fa bi hadha ash-shaykh sahabi tamassaku wa rudu nufusan hatta la ta'ya fi sayr. Wai Tijani, shi Tijani gausun lil anami, waton shine abin agaji ga talikai. Kaga idan aka ce talikai, kaga talikai gaba ɗaya sun shigo ciki kenan. Wai Tijani shine wanda ke agajin talikai. Sa'annan wa kulluhum, dukkanin talikai baki ɗaya, lahu yalja'una, ga Tijani suke komawa, wato suna yin luju'i, suna hakewa ga Ahmad Tijani fil muhimmati wa daidai, wato ga wasu abubuwa muhimmai da kuma a cikin matsuwa sai su hake ga Tijjani. Sai yake cewa: ala fa bi hadha shaykhi sahabi, ya ce ku saurara, wannan shaykhi shine abun abutakewa ta, tamassaku, ku riƙe Ahmad Tijjani, wa rudu nufusan, waton ku yadda, waton rayukan ku su yadda da Ahmad Tijjani, hatta la ta'aya fi sayr, har ya zamanto rayukanku ba su samu kasawa ba ga ainihin waton ga tafiya.
Hatta la ta'aya, ta'aya shine waton kasawa, kamar yadda Allah ke cewa walam ya'ya bi khalqihinna. Sai yake cewa fala malja illa ilaihi ya ikhwati bi hadha zaman sabil khali min alkhairi. Sai suka ce ba mahaka, ba maɓoya, ba wurin komawa sai ga Ahmad Tijjani, illa ilaihi, sai zuwa gare shi. Kun ga Allah shine wanda ya zamanto la malja'a wa la manja illa ilaihi. Allah shi ya sifantu da wannan sifa. Talikai ba su da malja, talikai ba su da manja sai ka komawa ga Allah subhanahu wata'ala. To amma a nan 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun ba Ahmad Tijjani ainihin wato abu wanda yake ya keɓanta ne ga Allah subhanahu wata'ala, sun jingina shi ga Ahmad Tijjani. Sai suka ce fala malja'a, ba mahaka, ba mahaka illa ilaihi, sai zuwa ga Tijjani. Ya ikhwati, ya kuka ce ya ƴan uwana, bi hadha zaman, wato a wannan zamani da muke ciki, asabu zamani mawuyaci, alkhali min alkhairi, wanda yake babu alkhairi tare da shi. Wannan magana da Muhammadu al-Mashri ya faɗa, baituka a duba a cikin Aljami Lidurar Ulumil Fa'ida min Bihar Qutb al-Maktum, juz'i na 1, shahi na 50, za a samu wannan. Wa min zalika, yana daga cikin wannan, qauluhum, magana su da suke faɗa cewa Tijani shine wurin hakewa, shine madogara, shine wanda za a koma ma idan aka shiga a cikin musiba. Yake cewa ya sayyidi ya Abal Abbas multaji'i, fa ha ana jitukum wal qalbu munfatirun, wa qad ataituka muhtajan litudrikani, safinati waqafat wa haja bi al bahru, fa khudh yadayya wa aydi man yaluzu bina, ya qutbana al ghaus anta al aun wal wazar, qarrana qalbi waswadat limaktasabat. Kai Abal Abbas multaji'i, kai ne mahakata, kai ne wurin hakewata, kai ne wanda nake koma ma. Faha ana jitukum wal qalbu munfatir, na zo maka ya Tijjani, zuciyata kamar ta fashi. Tijjani yana cikin kabari lokacin da wannan malamin yake waɗannan baituttuka. Ya ce wa qad ataituka mutajan litudrikani, na zo maka ina da buƙata domin ainihin waton ka riske ni. Safinati waqafat wa haja biyal bahar, jirgin ruwana ya tsaya ya kasa tafiya, taguwar ruwa ta taso sama, ainihin waton za ta halakar da ni. Kaga a nan mushrikai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka hau jirgi, wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-dina, ko falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikuna. Idan suka hau jirgin ruwa suka shiga matsala, to za su kira Allah suna masu tsarkake ibada ga Allah. A lokacin da muka tsiratar da su, in ji Allah, sai su koma ga shirkarsu. To su waɗannan hatta da idan suna cikin jirgin ruwa musiba ta samu, to za su rinka kiran waliyansu ne, ba Allah suke kira ba. Wannan kamar ga baitukan kamar yana cikin ruwan teku ne, sai ya kasance taguwar ruwa na tashi kamar ta halakar da shi, maimakon ya koma ma Allah, kamar yadda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mushrikai idan musiba ta same su cikin ruwa suna koma ma Allah, to shi kafircinsa, shirkarsa ta hita mushrikan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi a cikin ruwa, taguwar ruwa za ta halakar da shi, amma ba ya da wanda zai kira sai Ahmad Tijjani. Sai yake cewa safinati waqafat, jirgin ruwa na ya tsaya, wa haja biyal bahar, wato ruwan teku, taguwar ruwa suna ta tasowa a kaina. Ya ce fa khudh yadayya, ka kama hannuna ya kai Tijjani, wa aidi man yaluzu bina, da kuma ka kama hannun duk wanda ya hake gare mu, yana neman agaji gare mu, yana neman ceto gare mu, shi ma ka kama su ma ka kama hannayensu. Ya kutubana, ya kutubin mu, watan babban waliyi kenan, algausu wanda a gausi, antal aunu, kai ne mai taimako. Kaga antal aunu, kai ne wanda ke taimako, walwazaru, kai ne mafaka, kai ne wanda ake hakewa gare ka. Ƙarrana kalbi, zuciyata ta yi tsatsa, waswadat, Zuciyata ta yi baki kirin limaktasaba, saboda zunuban da na aikata, min alqaba'ihi, na miyagun ayyuka, wal isyani, da kuma saba ma Allah wanda na yi, izdasaru, yayin da zuciyata ta yi dotti. Walaysa yaghsiluha, ba abin da zai wanke mana zuciyata, illa lihazikumu, sai daga ainihin wato abin da aka samu da gare ku, hazzi da wato rabo da aka samu da gare ku. Fa antumul ma'u, ku ne ruwa, wasu sabunu, kuma ku ne sabulun da za a sanya a wanke zuciyata, wa tuhuru, kuma ku ne tsalki. To sai al'aqidatu sabi'ata ashara, aqida ta 17, min aqaidil al-ishrak billah, na aqidu na yin shirka da Allah, wanda za a koya ma ɗalibi idan ya yi karatu hannun waɗannan mutane. Itiqadu anna Ahmad Tijani, kudurtawa cewa Ahmad Tijani ma'al muridi da'iman da'iman, har abada yana tare da muridi, wato yana tare da ainihin wato ɗan ɗariƙa Tijaniya. Ka kudurta cewa Ahmad Tijani yana tare da kai duk inda hake, wannan kafirci ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne ya kaɗaita da ainihin wato wannan matsayi wanda yake ya kasance tare da bayi duk inda suke da ilminsa. Ka ƙudurta cewa akwai wani makhaluki wanda yake shi ma ya samu wannan abu da yake ɓanta ga Allah, shi ma ya yi tarayya da Allah, duk inda wani yake yana tare da shi, to wannan shirka ne da Allah kuma kafirce ma Allah ne. To shine aka ce shine ma almuridi da'iman, cewa wai Tijani yana tare da ɗan Tijaniya ko yaushe. Ya kula Ibrahim Inyasi, Ibrahim Inyasi yana cewa wa shaykhul murabbi lil muridi haqiqata, a shaykh wanda ke renon ɗan ɗariƙa bisa ga haƙiƙani, ya ce huwa a shaykhu at-Tijani, shine Shaykh Tijani. Wa huwa ma'ahu da'iman, shi yana tare da shi koyaushe, ma ta zakarahu fi qalbihi, da zarar ka ambaci Tijjani a cikin zuciyarka, da ka nasa Tijjani cikin zuciyarka, to Tijjani yana tare da kai. Wa ta kada annahu bayna yadayhi, ka kudurta Tijjani yana gaba gare ka, to yana nan tare da kai. Wa huna sirrun kabirun lil muridi Tijjani, nan ake samun asiri babba ga ainihin muridi dan ɗariƙa Tijjani, wato nan asirin yake, shine kenan ka ba Tijjani matsayin Allah, na ka ƙudurta cewa duk inda hake Tijjani yana tare da kai matsawar ka nasa shi da zuciyarka. To wannan yana daga cikin aƙidu da ake cusa ma ɗalibai waɗanda ke yin karatu ga hannun 'yan ɗariƙa Tijjaniya. Ya ƙulu Ahmad Tijjani, Ahmad Tijjani yana cewa ana lil muridi hafizun ma ya khafuhu wa arisuhu min kulli sharrin wa fitnatin, muridi idza ma kana sharqan wa magriban agisu idza ma sara fi ayi baldati. Yace ana lil muridi hafizun ma ya khafuhu, ni mai kiyaye muridi ne ga dukkanin abin da yake tsoro, wa aharisuhu min kulli sharrin wa fitnatin, zan yi gadin sa, zan kiyaye sa daga dukkanin sharri, zan kiyaye sa daga dukkanin fitina. Muridi idan ma kana sharqan wa magriban, muridi idan ya kasance bangon gabas ko bangon yamma, a gitu idan ma sara fi ayi baldatin, zan iya agajin sa duk inda yake duniyar nan. Waɗancan baituka da muka karanta, inda wannan bayan da muka karanta cewa ainihin watan inda Ibrahim ya sai ke cewa waton Sheikh Tijjani yana tare da muridi har abada, a duba a cikin Asirul Akbar wa Nurul Abhar li Ibrahim Iyasi, shahi na 7, da annuska allati auradaha ad-Doktor Muhammad Tahir Mai Gari, a duba shahi na 416 za a samu wannan. Sai al'aqidatu saminata ashara a shirkiya, aqida ta 18 ta shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Itiqadu anna Tijani, wato kudurta cewa shi Tijani huwa babun najati, Tijani shi a ƙofar samun tsira. Ka kudurta cewa Tijani shi a ƙofa ta samun tsira li kulli asin ta'allaka bihi, ga dukkanin wani mai sabon Allah wanda ya jinginu ga Tijjani, to Tijjani shi a ƙofa tuba. To ka yadda da wannan Wato kafirce ma Allah ne subhanahu wata'ala, cewa Tijjani shine ainihin wato ƙofar karɓar tuba, ƙofa ta tuba ga dukkanin mai saɓon Allah wanda ya jingunu ga Tijjani, wanda ya rataye zuciyarsa ga Tijjani, ba wai ga Allah ba, a'a, ga Tijjani za ka rataye zuciyarka in dai kai mai saɓon Allah ne, to wai Tijjani shi a ƙofa ta karɓar tuba. Me suka ce? Kauluhum, magana su da suka ce, inna Ahmad Tijjani, cewa Ahmad Tijjani, wai Tijjani shi ya ce, ƙala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce ma annabi tsira da aminci Allah sabbata gare sa. Kun san dama da'iman muna faɗa, duk abin da Tijjani yake faɗa cewa ya ga manzon Allah, manzon Allah ya ce mai kaza, wallahi gaba ɗaya ƙarya yake, bai ga manzon Allah, manzon Allah bai gan shi ba. Ƙarya ce tsugurun ta da yake yi domin ya halakar da al'umma. Wai manzon Allah shi ya ce masa, shi Tijjani, mi manzon Allah ya ce masa? Ƙala lin nabi sallallahu alaihi wasallama, wato Tijjani shi ya ce ma manzon Allah. Me Tijjani ya ce ma manzo sallallahu alaihi wasallama? Tijjani ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa in kuntu baban lin najati, in kuntu baban linajati kulli asin musrifin ala nafsihi ta'allaqa bi fa ni'ima. Wai Tijjani shi ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ce in na kasance, wato shi Tijjani kenan, ya ce ma manzon Allah, in na kasance ni Tijjani, na kasance ni a ƙohar karɓar tuba ga dukkanin mai saɓon Allah wanda ya haifaye wajen saɓon Allah, ya haifaye wajen saɓon Allah ga kansa, amma sai ya ratayu gare ni, ni Tijjani, in na kasance ni a ƙoha ta karɓar tuba, ta samun tsira ga mai saɓon Allah wanda ya jinginu gare ni, fa ni'ima, madalla. Wai haka ya ce manzon Allah. Kun gane wannan maganar? Tijjani shi ya ce ma manzon Allah, in na kasance ni Tijjani, ni a ƙoha ta samu bai, in dai har ni a ƙoha karɓar, gane wannan maganar? Wai haka ya ce, ni a ƙoha karɓar tuba, to madalla. Wai sai faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare sa sai ce mata Tijjani, anta babun linajati kulli asin ta'allaqa bika, kai a ƙoha ta samun tsira ga dukkanin mai saɓon Allah wanda ya jingina rayuwarsa, ya jingina zuciyarsa gare ka. Wahina idin, to a lokacin da wai manzon Allah ya gaya ma Tijjani wannan magana, ɗabat nafsuhu li zalika, sai ya ji daɗi ga ransa. Wallahi wannan magana ƙarya ce, wannan bai faru tsakaninsa da manzon Allah ba, bai ga manzon Allah, manzon Allah bai gansa ba. Saboda haka ka ƙudurta cewa wai Tijjani shi a ƙoha ta samun tsira ga dukkanin mai saɓon Allah, ba wai koma ma Allah ba, ba wai tuba zuwa ga Allah ba, ka mai da abin zuwa ga, sun kai Tijjani sun ba shi matsayin Allah, kamar yadda za mu kai ga bayanai akan abubuwan da yake faɗa dangane da kutubi. Ya ambaci kansa shine kutubi, to za mu kai ga inda yake bayanai akan kutubi, bayanai ma nuna cewa Tijjani ya allantar da kansa, ya mai da kansa Allah. Wannan magana a dube ta cikin Durratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida, juz'i na 1, shahi na 106, za a samu wannan. Sai al-aqidatu tasi'ata ashara, aqida ta 19 ce ko ba ta kware ba, to akwai hanyar da za ka bi sai kai shawara da Tijjani, yana can cikin kabarinsa, sai kai shawara da shi. Idan kasuwanci za ka kulla da wani, kana son ka san mai amana ne ko mara amana, to za ka yi shawara da Tijjani. Duk wani abu wanda hake son ka yi, kana son ka yi gida, kana son ka yi tafiya, kana son duk wani abu da haka son ka yi, to akwai hanyar da wai za ka bi ka yi shawara da Tijjani, kuma yana can cikin kabarin wani ƙala shi da kansa Tijjani shi aza mutane ga wannan aƙida, tsakanina da shi akwai nisa, yana son ya yi shawara da Tijjani, kuma ga tsakaninsa da Tijjani akwai nisa. Falyusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam mi'ata marratin, wai ka yi salati, za ka san wasu abubuwa gare su wanda yake yayi daidai da shari'a.
Sa'annan za ka san wasu abubuwa gare su wanda yake kuma ya saba ma shari'a. To ya ce ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai a ayyana buƙatarsa ga ainihin wato Ahmad Tijani, buƙatarsa da kuma shine wani da kuma ga buƙatar da yake da ita. An gane ko? Wa huwa mushakhisun nafsahu bayna yadayya. To wato bayan kayi wannan, an gane ko? Sun mai yadhkuru hajatu, wato bayan ka sai salatu ga Annabi sai ka wadi buƙatarka. Sai ka ce ina son auri kila Binta, ko ina son auri Khadija, ko ina son auri Maryam, ko ina son auri wance, kila wata mata ka son ka aura, ko ina son in gina gida unguwa kaza, ina son in buɗe shago wuri kaza, ina son in hau mashin zuwa wuri kaza. An gane ku? To bayan ka ambaci buƙatarka, wa huwa mushakhisun nafsahu baina yadayya, wato yana mai ambaton buƙatarsa gaba ga ainihin wato Ahmad Tijani, shine wa tashkhisu shay'i shine ta'yinuhu, ka ayyana ainihin wato abin da ake so. An gane ko? Yazkuru al-insanu hajatahu li Ahmad Tijani wa yu'ayyinu lahu nafsahu. Sayujibuhu fi qalbi, sai ka ambaci buƙatar ka, kai ne wani, kai ne wani, ga buƙatar da hake da ita, ga abu kaza da hake so, sai ka gaya ma Tijani. To bayan ka gaya ma Tijani wannan, fal jawabu ma yaqa'u fi qalbihi, abinda a amsa bayan ka gaya ma Tijani buƙatar ka, to abinda a amsa duk abin da ya faɗo maka ga zuciyarka, to shi amsar da Tijani ya baka. In ya faɗo ga zuciyarka cewa yarinyar nan kakka aure ta, to shikenan kakka aure ta, Tijani ya ce kakka aure ta. In ya faɗo maka ga ranka cewa yarinyar nan da haka son aure, ka ba shi shawara an ce ka aure ta, to Tijani ya ce ka aure ta. Kudurta wannan kafirci ne. Ka kudurta Tijani na cikin kabarinsa, za ka yi shawara da shi kuma ya baka shawara abinda ainihin wato shi za ka kira shi, ka kira ka yi shawara da shi. To wannan magana a dube ta a cikin Arrima allazi fi amish Jawahirul Ma'ani, nuska Maktabatu Shabiya, al-fasl ar-rabi wa thalathun fi dhikri ba'di azkari. Ta sai al-aqidatul 20 al-kufriyya, aqida ta 20 ta kafirci, allati ya taniqu har dalibu da dalibi zai kudurta, allazi ya tarabba inda wanda zai tashi da tarbiya a wajen malamai yan ɗariƙar Tijaniya. Tabdilu salatul Fatihi ala alqur'ani, fifita salatul Fatihi akan alqur'ani. Yaqulu Ahmad Tijani, Ahmad Tijani yana cewa wa akhbarani sallallahu alaihi wasallama, tsira da aminci Allah sabbata gare sa ya bani labari awwalan karo na farko, bi annal marratal wahida, cewa kafa guda na salatul Fatih min ha na salatul Fatih shine ta'dil min alqur'ani, na daidai da alqur'ani sitta marratin, so shidda. Summa akhbar wa min alqur'ani, na daidai da alqur'ani 6000 marratin, so 6,000. Kaga wannan yana daga cikin aqidarsu, watan fifita salatul Fati akan alqur'ani. Wannan yana daga cikin aqidu na ainihin watan ɗariƙar Tijaniya. Wannan yana daga cikin abun da na jiya ga malamai na tun ina yaro ƙarami ina karatu gare su, na ji wannan gare su cewa salatul Fatihi na daidai da alƙur'ani so 6,000. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da ake cusa ma ɗalibai, wato fifita salatul Fatihi ainihin wato akan alƙur'ani. Wannan maganar da Tijjani ya faɗa ga littafai daban-daban duka ya zo a cikin waɗannan littafai, amma kuma sai haga wasu daga cikinsu suna son su yi inkarin wannan magana, wai kamar ba Tijjani shi ya faɗi wannan magana ba. A duba a cikin Jawahirul Ma'ani, a duba a cikin allazi bi hamishi Kitabur Rima, nuska Maktabatu Shabiya, albabur rabi, alfaslu thani fi fadli wurdihi, juz'i na 1, shahi na 136. Sa'an a duba Jawahirul Ma'ani allazi yalihi Kitabur Rima, ishrah Maktabil Buhus, juz'i na 1, shahi na 57. Sa'an a duba Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Sheikh Tijani Ali Sisa, juz'i na 1, shahi na 162. Sa'an ga siga salatul Fati na yadda ake yin ta.
Sa'annan a duba a ainihin aton Ifadatul Ahmadiyya, shahi na 3, za a samu wannan Salatul Fati. To wannan Salatul Fati da suka ba wannan daraja, hatta da a cikin littafin Aljami' Lidurar Ulumil Fa'ida, a cikin wannan littafi ma shi ainihin Muhammadu Mashari ya zo da wannan maganar. Haka kuma Ibrahim Inyasi a cikin littafansa ya zo da ainihin watan wannan maganar cewa ainihin watan Salatul Fati na daidai da Alkur'ani so 6,000, kamar yadda ainihin watan Ahmad Tijjani ya faɗa, shi ma ya faɗi wannan. Saboda haka magana cewa wannan magana an yi dassinta ne, ba Tijjani ya faɗe ta, wallahi ƙarya suke yi. Tijjani shi ya faɗi wannan magana. Kuma dama yana cikin abubuwan da na kawo a cikin littafin Tambihu Ulil Albab cewa akwai abubuwan da na ambata cewa masu nuni ga cewa Ahmad Tijjani yana mu'amala ne da shaidannu, yana mu'amala ne da aljannu, wanda yake yana biya musu buƙata, su kuma suna biya masa buƙata. Jahilai da wawaye da ke kewaye da shi Ahmad Tijjani sai su yi zaton cewa karama ce, sai su zaton cewa karama ce. Saboda haka suna ruduwa da waɗannan abubuwan, suna bin sa. Akwai abubuwan da shaidannu da aljannu suke yi masa waɗanda ainihin wato ake ɗauka cewa kamar karama ce gare shi, ana bin sa. Wanda yake wannan duka na ambaci wannan a cikin littafai na Tambihu Ulil Albab mai ɗauke da maganganu 333 da kuma Tambihu Ulil Albab mai ɗauke da maganganu 555, duka na kawo waɗannan abubuwa na ambace su. To daga cikin abubuwan da na ambata shine yana daga cikin abin da aljannu za su iya biya maka buƙata in kai mai tsafi ne, in kai mai boka ne, in kai boka ne kana hulɗa da aljannu, yana daga cikin abin da za su biya maka buƙata shine ka walakanta Alƙur'ani, ka walakanta Alƙur'ani. An gane ku? Shi yasa kun san akwai lokacin da aka ce, ko kuma akwai lokacin da a wannan gari na Gusau, an gane ku, aljani idan ka kafirce ma Allah, ka walakanta Alƙur'ani, to yana iya biya maka bukatarka. Wannan kuma kafirci ne. To saboda haka a wannan magana da ya faɗa na walakanta bukatunsu domin su ma su biya masa tashi buƙata, wanda yake wannan magana da ya faɗa na fifita, ya kawo kuma dalilai, ya kama hujjoji. To ya aka yi kai da kace manzon Allah ya ce maka Salatul Fati na daidai da Qur'ani so 6,000, kai kuma za ka yi magana da za ka karyata kuma abin da manzon Allah ya gaya maka? Shi yasa muke faɗa kowane lokaci, abin da yake faɗa cewa manzon Allah ya gaya mai, manzon Allah ya gaya, wallahi ƙarya yake yi. In ba ƙarya yake, ya za a yi manzon Allah da kansa ya ce maka Salatul Fati na daidai da Qur'ani so 6,000, kuma kai kai faɗi wannan? Sa'annan daga baya ka zo da magana kuma nuna cewa Qur'ani babu abin da ya kai Qur'ani, babu zikirin da ya kai Qur'ani. Maganganu guda huɗu duka kuma kowace magana sai ya kawo hujjoji masu nuni cewa ainihin watan Qur'ani ya yi dukkanin wani salati kuma ya yi dukkanin wani zikiri. Kaga kenan can da ya ce manzon Allah ya gaya masa, kaga kenan ya yi ma manzon Allah ƙarya kenan. Tunda in ba ya yi manzon Allah ƙarya, zai manzon Allah zai gaya maka abu ai magana kuma daga baya ya zo da wata magana wadda za ta walwale wancan magana da ya faɗa. To haka Tijjani yake, ya fifita Salatul Fati akan Qur'ani, sa'an nan kuma ya zo kuma ya fifita kuma Alqur'ani akan dukkanin wani zikiri da dukkanin wani salati. To sai al-aqidatu as-saniyatu wal 20, aqida ta 22. Na'am, aqidatu al-hadiya ko al-aqidatu al-hadiyatu wal 20, aqida ta 21. Mai aqaidihim ash-shirkiyya, daga cikin aqidunsu na shirka da Allah shine sharɗu wurdin Tijani, watan sharaɗi na wuridi na Ahmad Tijani. Wannan wuridi da Ahmad Tijani yake takama cewa manzon Allah shi ya ce shi ya bashi wannan wuridi, yadda za ka zauna ka yi istighfari, ka yi salati, ka yi la ilaha illallah, ka yi Salatul Fatihi har so 100 da sahe da kuma so 100 da yamma. Ya ce manzon Allah ya gaya masa wannan. To menene sharaɗi na wannan zikiri? Menene sharaɗi na wannan wuridi na ɗariƙar Tijaniya wanda ake yi safe da marece? To ga sharaɗin sanan. To wannan sharaɗi, yadda da wannan sharaɗi kafirci ne. To shine ya kulu Ahmad Tijani, Ahmad Tijani yana cewa wa shartuhu al-khasu bihi, sharaɗinsa wanda yake banta da shi, wato wuridi kenan, liman qadara alaihi, ga wanda yake da iko, shine istihdaru suratul qudwa, ka halarto da sura abin koyi, shine Tijani. Bi ma'ana ka zauna kana zikiri, to surarsa, hotonsa Sai ka zo da shi a cikin zuciyarka. An gane ko? A shine ka zo da surarsa baina yadaihi, gabansa, wa annahu jalisun baina yadayhi, ka kudurta Tijjani shi a gaba gare ka. Ka ga bauta ma Allah shine menene ihsani? An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa. Idan ba ka ganin Allah, to shi Allah yana ganin ka. To sharaɗi na wuridi na ɗariƙar Tijaniya shine ka ƙudurta Tijani shi a gaba gare ka. Alaikum salam. Kyallen suna ƙudurta cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke zuwa zai zauna saman kyalle, amma dai wannan ban ganin rubuce ba, amma haka suke ƙudurtawa cewa wannan kyallen ai an gane ko ya zo a cikin littafan su rubuce cewa idan ana karanta Jauharatul Kamali, Jauharatul Kamali wanda yake yana daga cikin abin da suke karantawa ga wazifa, ka gane ko, cewa idan an karanta Jauharatul Kamali manzon Allah zai zo, shi wannan yana rubuce, Abubakar zai zo, Umar zai zo, an gane ko, duka waɗannan khalifofi za su zo, ainihin wato su zo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda yake wannan kyallen ba su ban gani rubuce ba cewa sun aje kyallen ne don manzon Allah ya zauna, amma dai abin da suke kudurtawa kenan lokacin da suke wannan, sun shinhiɗa wannan, sun tabbata waɗannan ga wurinsu, waɗannan sahab Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo, sahabbai kuma za su zo. Kaga kenan kyallen an shinhiɗa shi ne saboda mi? Saboda in sun zo kenan su zauna nan kenan ko. An fahimci wannan? Wannan dai shine abin da muke kudurtawa cewa abin da suke kudurtawa kenan an aji, tunda suna da aƙida cewa waɗanda za su zo. An fahimci wannan? To anan shine wato ka kudurta Tijani shi a gaba gare ka farkon zikiri har ƙarshe. Sa'an nan bayan wannan shine min awwali zikiri ila akhiri, tun daga farkon zikiri har ƙarshe ka kudurta Tijani shi a gaba gare ka. Wa yastamiddu minhu, sa'an nan ka nemi daɗi da gare sa, bi ma'ana ka roƙi Tijani duk abin da haka so. In kuɗi haka so ƙari, in ƙarin ‘'ya'ya haka so, in ƙarin mata hake so, duk abin da hake so ƙari shine al-istim, wato yastamiddu shine neman daɗi. Duk abin da haka so da Tijani za ka nema, ba ga Allah ba. To me a shirka da Allah in ba wannan ba? Tijani yana can cikin kabarinsa, ka zo wai kana zikiri, kuma sun ce zikirin na ambaton Allah ne, wanda yake suna yaudarar mutane, suna ha'intar mutane cewa ɗariƙar Tijaniya babu abin da a ciki sai waɗannan, alhali ko akwai aƙidu na kafirci, na zindiƙanci. To zikirin ma da suka zo da shi sun ce ka ƙudu ta Tijani shi a gaba gare ka tun daga farkon zikiri har ƙarshe, kuma in ka ƙarewa za ka roƙa Tijani, za ka roƙa duk abin da aka so, sai ka roƙi Tijani. Wannan kafirci ne, shirka ne da Allah subhanahu wataala. Sai al-aqidatu saniyatu wal 20, aqida ta 22 min aqaidihim al-kufriya, na aqidunsu na kafirci, allati ya taniqu har ɗalibi ɗalibi zai kudurta, allati ya ta'allama indahum, wanda ke neman ilimi a wurin su, itiqadu anna Ahmad Tijani, kudurta cewa Ahmad Tijani huwa allazi yumiddu al-khalaiqa fi dunya, cewa duniya gaba ɗaya talikai duk abin da suke samu Tijani shi ke basu. Wa zalika, wannan kuwa, bi qaulihin, da maganar su da suka ce, idza jama'a Allahu ta'ala khalqahu, idan Allah ya tara talikai baki ɗaya. To waccan magana da muka karanta ban faɗi marji'i ba, inda suka ce in ka zo za ka yi wurdi ka ƙudurta Tijani shi a gaba gare ka. Ga inda magana take. A duba Jawahirul Ma'ani allazi bi hamishi Kitabur Rima, nuska Maktabatu Shabiyya, albabur rabi, alfasl al-awwal fi tartibi awradihi, juz'i na 1, shayi na 123, da Jawahirul Ma'ani allazi yalihi Kitabur Rima, ishrah Maktabil Buhuth Dirasat, juz'i na 1, shayi na 52, da Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Sheikh Tijani Ali Sisa, juz'i na 1, shayi na 147, za a samu wannan. To nan suka kawo cewa idza jama'a Allahu ta'ala khalqahu, idan Allah ya tara talikai baki ɗaya, fil mawqif, wato wurin tsayuwa na ranar tashin alkiyama, yunadi munadin, mai kira zai yi kira, bi ala sauti, zai daga sautinsa sama, yasma'uhu kullu man fil mawqif, duk wanda a taron tashin alkiyama zai ji wannan mai kiran. Mi mai kiran zai ce? Zai ce: ya ahlal mahshar, ya ku mutanen taron tashin alkiyama, hadha, wannan Tijani, imamukum, shine shugabanku. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidu waladi Adam yawmal qiyamati la fakar, ko ba haka manzon Allah ce ba? Manzon Allah shine sayyid na bani Adam ranar tashin alkiyama. Amma nan sun kawo Tijani shine imam, wato jagora na talikai baki ɗaya, allazi kana madadukum minhu, wanda duk Abun da kuke samu duniya na daɗi daga Tijjani ne. Wai ranar tashin kiyama za a faɗi wannan. Kaga kenan son na me ake so a nuna maka? So aka a nuna maka yanzu rayuwarka ta duniya duk abun da kake samu daga Tijjani ne. In kuɗi ka samu daga Tijjani ne, in dabbobi ka samu wai daga Tijjani ne, in sarauta ka samu daga Tijjani ne, in 'ya'ya ka samu daga Tijjani ne, in mata ka samu daga Tijjani ne. Duk wani abu da ammadar da ka samu ga rayuwarka ta duniya, ranar tashin kiyama za a kira talikai baki ɗaya a gaya musu cewa duk abin da suke samu duniya daga Tijjani ne. Wannan duk wanda ya yarda da wannan ya kafirta, domin a talikai baki ɗaya duk abin da suke samu daga Rabbul Alamin ne, shi kaɗai, la sharika lahu, ba wanda ke tarayya ga Allah subhanahu wataala dangane da abin da talikai suke samu. An gane wannan? Ba wanda ya tarayya da Allah wajen ba talikai daɗin abin da suke samu ga rayuwarsu ta duniya. Allah shi kaɗai ne ya kaɗaitar wannan. To wannan magana a dube ta a cikin Ar-Rimah allazi fi hamish Jawahir al-Ma'ani, al-fasl as-sadis wa thalathun, juz'i na 2, shahi na 5, da kuma Ar-Rimah al-munfasil an hamish Jawahir al-Ma'ani, a duba juz'i na 2, shahi na 405, za a samu wannan. Sannan warada fi Durratul Kharida ma nasu, ga abin da ya zo ga Durratul Kharida min faidi ba'ri shaykhina Tijjani, daga cikin malalat ruwan teku na Tijjani. Eh, na'am, ga wani baiti sai aka ce: yunadi bihi fil hashri hadha imamukum wa hadha mumiddukum bi a'la minassatin. Wato za a yi kira ranar tashin kiyama, yunada bihi, za a yi kira da shi Tijjani, fil hashari, wurin taro, sai a nuna shi a ce hadha imamukum, wannan shine shugabanku, wa hadha mumiddukum, wannan shine ke dada ku da abin da kuke samu ga rayuwarku ta duniya, duk abin da kuke samu da gare shi ne. Bi a'la minassatin, wato za a daga sauti, za a hau wani abun hawa, sai a daga sauti a yi kira a ce matalikai baki ɗaya, wannan shine shugabanku kuma shine wanda ke ainihin duk abin da ke samu da gare sa ne. Wannan magana a dube ta a cikin Durratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida, juz'i na 1, shahi na 104, za a samu wannan. Warada fi Durratul Kharida ma nasu, ga kuma abin da ya zo min faidi bahari shaykhina Tijjani, daga cikin malalar ruwan teku na Tijjani, min ma bihi khussa min ar-rahmani, daga abin da aka keɓance shi da shi daga sarki mai rahama. Min zalika stamadda kullul kauni, duk talikai baki ɗaya duk abin da suke neman daɗi suna nema ne daga ainihin ruwan teku na Tijjani, bi ma'ana daga bayarwa na Tijjani. Min barzakhiyatihi duna mainin, wato daga ainihin abu nashi wanda an sha makance ba tare da ƙarya ba, shine duna maini. Fa kullu man fil kauni hatta sahab, dukkanin waɗanda ke cikin sammai da ƙasai, har ma sahabbai, dukkanin waɗanda ke cikin duniyan nan hatta da sahabbai, mustamidun min shaykhina, suna neman daɗi daga shaikhin mu Tijjani, fil gaibi, wato yana fake baya nan, amma duk abin da suke so daɗi ga Tijjani ake nema. Ka kulli ummatin madal min al'umma, haka dukkanin al'ummomi da suka wuce, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Salih, an gane ko, dukkanin su kan istamaddat minhu wa huwa fil adam, dukkanin su sun nemi daɗi ga Tijjani cewa ya ba su kaza, alhali Tijjani ba ma halice shi ba. Kazalika al'amlaku minhu tastamid, haka mala'iku su ma duka ga Tijjani suke neman daɗi. Mala'iku su ma ga Tijjani suke neman daɗi. Shine kazalika al'amlaku minhu tastamid, haka mala'iku ma gaba ɗaya wai ga Tijjani suke neman daɗi. Min gairi raibin fihi qul wa atamid, wannan magana wai babu kokonto a ciki, ka faɗi wannan magana kuma ka jinginu ga wannan magana, magana ce ta gaskiya. Wannan magana a dube ta cikin Durratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida, juz'i na 1, shahi na 39, za a samu wannan. Sai al-aqidatu salisatu wal 20, aqida ta 23 min aqaidihim al-kufriya, daga cikin aqidunsu na kafirci. Itiqadu anna Ahmad Tijani, kudo ta cewa Ahmad Tijani huwa ruhul kainati, shine rayuwa, shine ruhi na halittu baki ɗaya, wa sirruha kuma shine asiri na talikai baki ɗaya. Yaqulu Ibrahim Inyass, yana cewa wa hiya hadaratu shaykhina, wannan ita ce halara na shaykhin mu maulana majibinci mu Abul Abbas Ahmad Ibn Muhammad At-Tijani Al-Hassani, wa huwa barzakhul aqtabi, shine shamaki na manya-manyan waliyai, wa mumiddul kainati, kuma shine ke daɗa talikai baki ɗaya duk abin da suke so, wa ruhuha, kuma shi an ruhin talikai baki ɗaya, wa sirruha, kuma shine asirin talikai baki ɗaya. Wannan magana a dube cikin Sirrul Akbar wa Nurul Abhar, shahi na 24 za a samu wannan, da kuma na Ibrahim Yasi As-Singali, shahi na 432 za a samu wannan. To sai abu na ƙarshe, shine al-aqidatu rabi'atu wal 20, aqida ta 44, shine min aqaidil kufri, daga cikin aqidu na kafirci. Tafdilu Ahmad Tijani ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato hihi ta Tijani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yaqulu Ahmad Tijani, Ahmad Tijani yana cewa, wa akhbarahu sallallahu alaihi wasallama, wai manzon Allah shi yabba Tijani labari, bi qaulihi, da maganarsa, alaihi salatu wassalam, cewa bi izzati rabbi, ina rantsuwa da girman ubangiji na, yawmal isnaini, wai manzon Allah shi ya ce ina rantsuwa da girman ubangiji na, yawmal isnaini wa yawmal jum'ati lam ufariqka fihi ma, ranar Litinin da ranar Juma'a bani rabuwa, ina tare da kai a cikin su, min alfajr ila al-ghurubi, daga cetowa alfijir har zuwa faduwar rana. Wai manzo Allah yana biye da Tijjani. Wa ma isa batu amlakin, kuma manzo Allah wai ya ce mata Tijjani ina tare da mala'iku guda bakwai. Wa kullu man ra'aka fil yawmayn, duk wanda ya ganka waɗannan yinnan guda biyu, yaktubuna al mala'ikatu ismahu, mala'iku za su rubuta. Wa ana shahidun ala zalika, wai kuma ya ce ni ina mai shaida akan wannan magana. Wannan magana a dube ta a cikin Jawahirul Ma'ani allazi bi hamishi Kitabur Rima, a duba juz'i na 1 shahi na 133, da kuma Ar-Rima, da kuma Jawahirul Ma'ani Ishrah Maktabil Buhus, juz'i na 1 shahi na 56 za a samu wannan. Da kuma Durratul Kharida, a duba juz'i na 1 shahi na 78 za a samu wannan. Yaqulu sahibu Durratul Kharida, yana cewa wa yashabu li isnaini ma yawmi jum'atin, wato Annabi na abutakewa da Tijjani ranar Litinin da Juma'a. Wa ma'ahu min al-amlaki iddatu sab'ati, akwai mala'iku bakwai tare da shi. Likatbi asami man yarahu bi ruqatin, domin a rubuta sunan wanda ya ga Tijjani a cikin takarda. Wa annahu min ahli al-janani bi ru'yatin, cewa da zarar ya ga Tijjani kawai ya zan dan aljanna. Biduni hisabi wal iqabi, fa hazihi, ba tare da hisabi ba, ba tare da ukuba ba. Fa hazihi sarrat bi wirasati li kulli khalifatin, wannan abun ya sa dukkanin wani khalifa wanda ya gadi Tijjani, wato ya yi farin ciki da wannan. Wannan magana a dube ta Duratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida, juz'i na 1 shahi na 78 za a samu wannan. Wa yaqulu Ahmad Tijani, Ahmad Tijani yana cewa iftira'an ala Nabi, yana mai ƙagen ƙarya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa ya ce qala li sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare sa ya ce mani, laka fil jannatil ulya 40 maqaman min maqamatil anbiya'i. Wai manzon Allah shi ya ce Tijani, a cikin aljanna kana da makami, matsayi, daraja da lada da gidaje na annabawan Allah guda 40. Kun ga annabawan Allah da aka ambata cikin Qur'ani guda nawa ne? 25 ko? To 25, duk abin da za a ba waɗannan annabawan Allah 25 cikin aljanna, idan aka ba Tijjani su ba su isa ba, sai an ƙaro na wasu annabawan Allah 15 sai a ba Tijjani. Kaga kenan ya yi dukkanin annabawan Allah kenan cikin aljanna. To na daidai, waye ce dan aljanna ne? Waye ce zai shiga aljanna? Waye ce Tijjani zai shiga aljanna? To wannan magana a dube ta Durratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida, wai laka fil jannatil ulya 40 maqaman min maqamatil anbiya. A dubi wannan magana cikin Durratul Kharida, Sharhu Yaqutatul Farida, juz'i na 1 shahi na 54, da kuma Kitabu Sa'adatul Anam, shi ma Ibrahim Yas ya kawo wannan magana a cikin littafin sa Kitabu Sa'adatul Anam, shahi na 214 ya kawo wannan maganar. Wa fil jannatil ulya lahu 40 min maqamatil anbiya min ghairi ribatin, haka sun kace. Wai cikin aljanna madaukakiya yana da matsayi na annabawan Allah 40 ba tare da kokonto ba. Wannan magana ma Durratul Kharida, juz'i na 1 shahi na 104. Man la yusalli ma'an nas, wanda bai sallah tare da mutane, bai sallah tare da mutane. Walam yarda an yusalliya ahadun khalfahu, kun bai yadda kowa ya sallah tare da shi ba. Wannan abin da ya zo masa ƙarshen rayuwarsa kenan, bai sallah tare da mutane, kun bai yadda kowa ya sallah tare da shi ba. Wa yusalli biduni takbir wa tahmid wal qira'ati, kuma yana yin sallah ba tare da Allahu akbar ba, ba tare da sami Allahu liman hamidahu, ba tare da rabbana walakal hamdu, ba tare da karatun Alqur'ani ba, haka yake sallah. An gane ko? Don shi da kansa ya faɗa ce taraktu takbir wa tahmid wal qira'ati fi salati ayyaman, Ada takbiratul ihram was salam li uzrin qama bi, shi da kansa ya faɗi wannan. Sannan la yaqulu shay'an fi salati, bai cewa komai cikin sallah illa takbiratul ihram was salam kawai. In ya ce Allahu akbar ya kabarta sallah, sai dai ya ce assalamu alaikum, bai karanta komai. Wa yakzibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya nemi manzon Allah ƙarya. Wa ya taqidu anna Allah fil asnami, kuma yana kudurcewa Allah na cikin gumaka. Man sajada lis sanami faqad sajada lillah, duk wanda ya magumki sajada yayi ma Allah sajada. Wa yuqirru bi nafsi annahu lam yashim ra'ihatal islam, yana kirari da kansa cewa bai shaki kanshin addinin musulunci ba. Bi qaulihi, da zancensa da yake cewa amin sabu nakunu muslimina wa wallahi ma shamamna ra'ihatal islam, ya sabu kai imani don mu zan cikin musulmai, na rantse da Allah ban mu shaki kanshin addinin musulunci ba. Kaifa yazumu anna lahu 40 maqaman, ya zai riya ta cewa yana da matsayi na annabawan Allah 40 fil jannati min maqamatil anbiya'i, na matsayi na annabawan Allah guda 40 yana da su cikin aljanna, kuma ya ce manzon Allah shi ya faɗa mai wannan magana. Aina uqulukum ayyuhat tijaniyuna, ya ku yan Tijaniya da ke biye da Ahmad Tijani, ina hankalinku yake? Ina hankalinku yake? Mutum wanda ke da wannan sifa, waɗanga abubuwa da aka ambata, kuma ya ce wai yana da matsayin annabawan Allah 40 cikin aljanna, kuma ya ce manzo Allah ya gaya masa wannan, ina hankulan ku yake da kuke yarda da wannan mutum kuna bin sa? To insha Allah nan za mu dakatar da karatun mu. Eh? To wai bukun fahiya kal hijara, wato zukatan sun bushe da Allah ya ambata na Yahudawa kamar duwatsu. An gane ku? Zukata sun bushe kamar duwatsu. Haka Allah ya ambaci ainihin wato Yahudawa, ya ambaci Banu Isra'ila. Sun makasar qulubukum min ba'da zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar. To abinda hujjar sa ainihin wato dutsi, tunda zukata sun bushe, Allah ya kamanta zukata da ainihin da mi da duwatsu. Wai kuma shi duwatsu ba a iya kariyar su, ba a iya kariyar duwatsu sai an yi taro. To saboda haka za a yi taro ana bugun ƙirji domin ainihin wato yin taro wajen ainihin wato ambaton suna Allah da kuma kore shaidan. Wannan dai ra'ayinsa ne kawai ya kawo, amma dai wannan ba da wata hujja akan wannan, domin babu inda nasi ya zo da cewa ainihin wato idan za a yi zikiri a ta zo ana ta buga ƙirji, babu inda aka zo da wannan. Na'am.